Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, to wannan sirrin naka ne. Ko kuma dukkan wata mace da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, to wannan sirrin naki ne. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke so Allah ya musu buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensu siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancinku da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, idan kana so Allah ya buɗa maka a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki nasibi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki fatahi na samun ciniki, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, to ki amfani da wannan sirrin. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa ne kai namiji ko 'yar kasuwa mace, mutum idan yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya akan dukkan wani abu da yake sayarwa gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to mutum ya amfani da wannan sirrin zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa insha Allah. In dai kun yi wannan sirrin, to duk abin da kuke sayarwa, to jama'a za su riƙa zuwa shagunanku na tireda siyayya, supermarket ɗinku, restaurant ɗinku, inda kuke sayar da motoci, inda kuke sayar da wayoyi. In dai aikin mutum saye da sayarwa ne, to ya amfani da wannan sirrin zai ga buɗi da yardar Allah. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, kuma namiji zai iya yi, mace za ki iya yi. To daga sallan asuba ake fara shi. Idan shi namiji already zai riƙa yin sa ne a masallaci, ita kuma mace a gida za ta yi, kuma ana yin sa ne duk bayan sallan farilla. Yauwa, shi ne idan an yi sallan asubahi, ko mace ko namiji, mutum zai yi wuridin Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir 1111. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir 1111 da asuba, da azahar haka, da la'asar haka, da magariba haka, da isha haka. Duk bayan sallan farilla ake yin 1111. Haka namiji zai yi, haka mace za ta yi. Kuma ana yin sa ne tsawon kwana 7 daidai, tsawon kwana 7 daidai. A rana ta takwas mutum zai nemo zabi, zabuwa, zabuwa manya manya guda uku. Sai mutum ya zo ya yanka, ya gasa, ya rabar wa almajirai sadaka. To wallahi daga lokacin da ka fara ma amfani da wannan sirrin, in dai harkar ka saye da sayarwa ne ko ma me kake sayarwa, in dai saye da sayarwa shine aikin ka, yi wannan sirrin ka ga ikon Allah. In dai harkar ki saye da sayarwa ne da Allah, yi wannan sirrin ki ga ikon Allah. Yauwa, duk bayan sallan farilla 1111 kwana 7 insha Allah. Kuma 'yan uwa, Muna ba da taimako ɓangaren mallaka, daga kan mallakar budurwa, mallakar bazawara. Yauwa budurwa ke ma idan kina da saurayi kina so ki mallake shi, duk muna ba da wannan taimako. Bazawara in kina da bazawari kina so ki mallake shi, muna bayarwa. Haka zalika mace matar aure idan kina da miji kina so ki mallaki mijinki, muna ba da taimako wannan ɓangaren. Ko kuma kana da mata amma matar kana ba ka ciwon kai, ba ta ma biyayya, ka tuntuɓe mu insha Allah. Irin su farraƙu duk muna ba da taimako. A irin mace budurwa ko bazawara da take neman mijin aure amma ba ta samu ba, to ki tuntuɓe mu insha Allah. Ko kuma mutum idan yana da rariyar hannu, abin da ya taɓa abun baya albarka sai dai ya lalace, ka tuntuɓe mu ga lambar wayar mu. Da dai sauran dukkan buƙatu na alkhairi insha Allahu ta'ala. Ko mace ne kina tare da miji amma kullum faɗa, tsangwama, walaƙanci, ki tuntuɓe mu insha Allah. Dan in dai an tuntuɓe mu, ko mutum ne ya yi aiki na, ya yi karatu na boko yana ta neman aiki bai samu ba, ko kana neman aiki a gwamnati ko a wani kamfani, ka tuntuɓe mu. Ko kuma kana da ubangida kana so ka mallake ubangidanka don ya ja ka a jiki, to ka tuntuɓe mu. Insha Allah dukkan wata buƙata da mutum yake da ita in dai ta alkhairi ne, ga lambar wayar mu, tuntuɓe mu insha Allah. In Allah ya taimake mu. Bisalam.